Ko da yake an bani a ƙurarren lokaci, sai jiya wajen ƙarfe 6 aka kira ni aka ce ga abin da zan yi magana akai. Ba a bani kowane irin lokaci da zan iya yin wani bincike akan maudu'in ba. To amma duk da ba lokacin da zan yi bincike, to amma maudu'in yana da sauƙi ƙwarai. Abu ne da in ba dan lalacewar zamani ba ma, kamar wannan ya kamata ya zama ma'alumun bid darura. Wai sufaye su suka gina duniya. In an ce duniya a wurin musulmi fa, addinin shi shine duniyar shi. Duk wani abu da za a ce wannan ba ɓangaren duniya ne, shi musulmi mumini yana kallon muhimmancin shi, ta ya zai iya taimakon shi a cikin addinin shi, ta ya zai iya ba shi gudunmuwa don addinin shi ya samu zama. Wannan shine duniya a wurin mumini. Da aka shi da aka ce sufaye su suka gina duniya a dukkan ɓangarorin rayuwa, ma'anansu sufaye su ne suka ba addinin musulunci dukkan gudunmuwar da yake buƙata. Bai idan wannan ne, abu ne da bai kamata ma a ce sai mutane sun kasa kunne sun ji labarin ya abin yake ba. Amma na san me ya jawo wannan damuwar. Ƙila abin da ya jawo damuwar nan baya rasa nasaba da yanzu yadda aka jahilci maudu'in tasawuf ɗin kanshi, aka jahilci su wane ne sufayen. Ƙila, wallahu a'lam, dalilan da suka jawo haka dalilai ne masu yawa. Daga ciki akwai abin da aka gada a duniya tun ba yau ba, shine taqlibul haqa'iq. Abin da yake fari sai amfani da propaganda, sai a mai da ce a maida maka shi baki, kuma a yi ta yaɗawa, a shirya ƙarya a kai, a yi ta maimaitawa, bisa ka'idan wani mai faɗa da yake cewa "Ikzib wakzib wakzib asa an yusaddiqaka nas." Ka daure ka samu wata ƙarya ɗaya ka riƙe, yau ka faɗe ta, gobe ma an yi taro ka maimaita, jibin ma an yi taro ka maimaita. In kana ta faɗa, kana ta faɗa, kana ta faɗa, wata rana wasu za su ce, "Anya dai magana nan ba gaskiya ba ne?" To ta yi ɗaya daga cikin dalilai mafiya girma da suka kai yanzu har mutane sun jahilci sufanci, sun jahilci sufi, wannan ƙa'idar ce aka yi amfani da ita ba tun yau ba. Mu a ɗan iya tashinmu da shekaru kaɗan kafin zuwanmu, mun san cewa duk mutumin da yake musulunci, to mu a yankinmu nan musamman, yana musulunci ne akan abu guda biyu, ko da bai fito ya faɗa ya ce yana da intima'i zuwa ga waɗannan ababe biyu ba, to amma dai tatbiqin shi na addini ya bayyana a wannan masharbin yake, akan sufanci, akan malikanci. Duk wanda yake musulunci baya da shekara 40, abin da ya baya, ko bai ce maka ni batijjane ba ne ko ni baƙadire ba ne, ayyukan shi dai ya nuna musulunci shi yana yi ne a bisa koyarwar tasawuf. In aka dawo makarantar fiqh, yana yi ne a bisa koyarwar malikiya, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya sani ko bai sani ba. Da aka zo ta ina aka fara canza abubuwa, sai aka zo aka fara magana jefi-jefi, sai a ƙirƙiro ƙarya, sai a liƙa a ce ai sufaye koyarwarsu kaza ne, ai sufaye suna cewa kaza, ai sufaye suna aikata kaza. A daidai lokacin da malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, sai suke ce yanzu wannan ƙarairayin da ake faɗa ana cewa kaza kaza, akwai wani mai ƙwayar hankali da zai iya ma sauraron wannan maganar balle ya yi zaton gaskiya ne ko ƙarya? Ai duk mai hankali da ya ji ta ya san ƙarya ne. Da haka sai ba su ce komai ba. Suna ganin ƙwaƙwalwa da fitra salima da Allah ya ba ɗan adam ta isa ta ba shi gudunmuwa ya gane ƙaryar abubuwan da ake danganta wa sufanci, ko da bai yi karatu ba. To su kuma waɗancan mutanen sai suka yi amfani da wannan ƙa'idar, sai suka yi ta maimaita wannan ƙaryar, suka yi ta maimaita wannan ƙaryar, a ce sufaye suna cewa kaza, a ce sufaye suna aikata kaza, a ce shehannai suna kaza. Yau abun mamaki, waccan ƙaryar da aka yi ta maimaitawa shekara 40 ko 30 tana nema yanzu ta shiga zukatan mutane, wai har sun fara tunani a faɗa musu menene asalin sufanci. To wannan ta sanya ina ba da misali, Kamar limamin gari ne, kowa ya san shi da karamci, ya san shi da ingancin addini da aƙida, ya san shi da nagartan ɗabi'u da hala, ya san shi da ilimi. Sai aka samu wasu 'yan shirzima, wani 'yan mutane kaɗan suka ce sun yi shirin za su ɓata wa liman suna a gari. Sai zama da sai an zo wurin taro an zauna, jama'a sun zo sun zagaye liman suna girmama shin nan, sai wani ya tashi ba kunya ba tsoron idan mutane, sai ce, su liman kenan." Duk mutane ba su san me kake aikatawa ba, da sun san me kake aikata ba za su baka wannan girman ba. Sai ya kirkiro ƙarya, sai ce liman yana kaza. Liman sai ya tunani, yanzu wannan magana ta wane ya shekara da shekaru ina garin nan ba wanda bai san ba, wa zai koma ta kan maganar wanan nan? Dan haka baya buƙatar sai ya kare kanshi ya ce ƙarya kake mun, abin nan da kake faɗa a kaina, baya buƙata. Amma da yayi shirin nan, washe gari mutumin nan ya ƙara maimaita, wata rana ya maimaita, yayi ta maimaitawa. Ƙarshe abin da zai faru, mutanen gari za su fara tunanin, anya maganan wane ba gaskiya ba ne? Dan fa yadda ake ta maimaitawa liman yayi shiru fa akwai yar ƙamshin gaskiya, ya kamata ko so ɗaya a jin me liman zai ce. To wannan shirin da magabatanmu suka yi shi ya sanya har yanzu kwakwalan matasa suka fara yarda cewa sufaye ba su ba da kowace irin gudunmuwa a cikin gina addini ba. Hasali ma wannan masu sauƙi-sauƙi kenan. Akwai waɗanda suna tunanin in an ce sufi shine mai keta shari'a, mai ƙin sallah, mai cakuɗa maza da mata, mai cewa komi Allah ne. Yau akwai matasa da yawa da ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu in an ce musu sufi wannan yake fara zuwa. To lokaci yayi lallai dole ba za a iya gane gudunmuwar da sufaye suka ba addinin musulunci ba har sai idan ma an san su wane ne sufayen. A tasawuf ya kamata mu san ba wani abu ba ne wajen addinin musulunci. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren hadisin nan da muka sani da ake ce masa hadisu Jibril, da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Akhbirni anil islam," sai ya bashi labarin menene musulunci. Ya dawo ya ce masa, "Akhbirni anil iman," ya bashi labari menene al iman. Ya dawo ya ce masa, "Akhbirni anil ihsan," ya bashi labarin ihsani. Waɗannan ababe guda uku gidaje ne daban-daban, ko in ce ɗakuna ne daban-daban a cikin wani babban gida. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, "Atadri man sa'il? Ka san wane ne da ya zo ya tambayoyin nan?" Sai na Umar ya ce, "Allahu wa rasuluhu alam." Sai manzon Allah ya ce, "Fa innahu Jibrilu atakum li yuallimakum dinakum." Ashe daga nan sai aka fahimci addini, wannan addini din wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa duk wanda yayi wani abu wanda ba addinin musulunci ba, Allah ba zai amsa ba. Man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To akwai ababe ne guda uku suka haɗu suka yi addini: akwai al-islamu, akwai al-imanu, akwai al-ihsan. Wannan ihsan din shine martaba ta tasawuf. Da haka ashe yau da wani zai cire tasawuf daga addinin musulunci, to ya gurgunta addini, ya zama addinin bai cika ba. Ya kamata mu fara sanin wannan. Don haka idan muka fahimci wannan, sai mu ce tun da Allah yake yin musulmai tun daga zamanin manzo Allah, mu ɗauka daga wannan zamanin, to musulunci yana haɗe da sufaye. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne sufayen farko a addinin musulunci. Wannan zai ƙara bayyanar mana idan muka kalli a muƙaddimar Ibn Khaldun da ya zo yin magana akan tasawuf, zai ƙara fito mana da wannan ma'anar a fili. Sai cewa yayi asalin da aka fara samun wata jama'a ana danganta musu wannan mustalah ɗin na at-tasawuf, ko da yake da sunaye daban-daban, a ce musu az-zuhad, a ce musu al-ubbad, a ce musu as-sufiya, da sunaye daban-daban, amma dai.